Za ka iya rayuwa babu kallon TV? Ma'ana babu kallon shirye-shirye irin su Daɗin Kowa? Babu kallon El Clasico ko Premier? Sannan ba jin kaɗe-kaɗe irin su Hamisu Breaker da Alan Waƙa? To haka rayuwa ta kasance ƙarƙashin mulkin Taliban a Afghanistan tsakanin shekarun 1996 zuwa shekarar 2001. A wancan lokacin sai da ta kai an hana mata bayyana kwalliyarsu a bainar jama'a. Babu jambaki ba foundation. Sai dai a wannan lokacin ƙungiyar Taliban ta ce ba za ta tsaurara wa mutanen Afghanistan ba kamar yadda ta yi a baya. Wataƙila tsoron kada tarihi ya maimaita kansa ne ya sa muka riƙa ganin dubban 'yan Afghanistan suna ƙoƙarin barin ƙasar ko ta halin ƙaƙa bayan Taliban ta karɓa iko a ƙasar a farkon makon nan. Na san wataƙila kun ga yadda wasu 'yan Afghanistan suka makale a jikin wannan jirgin saman sojan Amurkar, kuma a ƙarshe bayan da jirgin ya tashi suka riƙa faɗuwa daga sama. To wani zai ce, menene ya rusa gwamnatin Taliban ne ta shekarun baya? To bayan harin da aka kai cibiyar kasuwanci da ma'aikatar tsaro ta Pentagon a Amurka ranar 11 ga watan Satumban 2001, Amurka ta zargi Osama bin Laden da kitsa harin. Sai dai a lokacin Osama yana zaune ne a Afghanistan. Kuma da Amurkar ta buƙaci gwamnatin Taliban ta miƙa mata shi, sai ta ƙi. Hakan ya sa Amurka da ƙawayenta suka ƙaddamar da hare-hare a Afghanistan, kuma suka yi nasarar kifar da gwamnatin Taliban a shekarar 2001. Tun bayan nan ne kuma dakaran Amurka suka ci gaba da zama a ƙasar har zuwa wannan shekarar kafin ficewarsu. Wanda hakan ya ba ƙungiyar Taliban damar karɓe iko a ƙasar cikin ruwan sanyi. Sai dai a yanzu duniya sabuwa, don kuwa wasu hotunan bidiyo sun nuna 'yan Taliban a fadar shugaban ƙasa da wuraren nishaɗi, abin da ke nuna cewa jiya ba yau ba.